Jarumanmu a yau.
Mai kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a cikin shirin jarumanmu a yau. Mai kallo, zaka iya bibiyar mu a YouTube channel namu Tsano TV. Haka ma zaka iya kallon mu a Equity TV channel na 133 a decoder StarTime da ke jihar Sokoto. Kamar da mai kallo ka sani, shirin jarumanmu a yau shiri ne da ke bamu damar gayyato fitattun mutane a ɓangarori daban-daban, inda muke jin tarihin rayuwarsu, ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa, nasarorin da suka samu da kuma tasirin da suka yi a al'ummarsu. Haka kuma sukan ba wa masu tasowa yanzu shawarwari domin su koyi juriya, haƙuri domin tabbatuwa ga ci gaban rayuwarsu. Mai gabatarwar ku a wannan makon Saratu Sanusi, sai ku dakace mu.
Tsano Online TV.
Ni kai na zanzaro angon zogale mai ƙozo, idan ina buƙatar farin ciki ina kasancewa da Tsano Online TV. Alhamdulillah.
Tsano Online TV, gidan TV da ke kan manhajar YouTube masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa game da tunatarwa. Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Mai kallo, barkanmu da dawowa. Har wa yau a wannan makon, mai kallo, muna a jihar Sokoto inda muka yi kicibis da wata jaruma. Idan na ce jaruma, jaruma ce wadda take ƙoƙarin ganin ta dogara da kanta domin ganin ta ci gaba a rayuwarta. Mai kallo, kar in cika ka da surutu, bari in sada ka da baƙuwarmu a wannan makon. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da kasancewa tare da ke a wannan makon.
Barka ka dai.
Mai kallo zai so ya san shin da wace jaruma muke tare da ita a wannan mako.
Ina tare da Comrade Aisha Bello Garka, CEO Mami Natural Organic.
A lallai ko yau muna tare da Comrade, dan na ga ko shirin na Comrade yau Comrade ne. Comrade, barkanmu da sake kasancewa tare da ke.
Yawwa, barka ka dai.
Mai kallo zai so ya san takaitaccen tarihin Comrade.
To, ni dai sunana Aisha Bello Garka, kamar yadda na gaya muku, ni haifaffiyar jihar Sokoto ce, a nan garin Sokoto, a shiyar da ake ce ma Ƙofar Marke. Gidan kuma kakannina suna nan a Sultan Palace a nan cikin Garka. Na yi makarantar firamare ta a primary school a nan Sokoto, a wata makaranta da ake ce ma Alhaji Alhaji Model Primary School. Daga nan na wuce secondary school, a inda na yi Nana Girls Secondary School from JS1 to SS2. Daga nan na koma makarantar Hafsatu Ahmadu Bello Modern Secondary School, wato Hafmas, inda na yi makaranta ta secondary school. Da na ƙara secondary school kuma na ci gaba zuwa kwalejin Shehu Shagari College of Education, inda na yi karatun NCE English Computer. Bayan 'yan shekaru kaɗan kuma na yi joining makaranta Iconic University, inda nake karatun BSc Information Technology. A halin yanzu dai ina final year a wannan fannin.
Hajiya, ko in ce Comrade, tunda Comrade ta yau kan muke tare da ita. A cikin tarihinki, ke ce ke yi harkar, wato ke makaranta COE kenan, Shehu Shagari College of Education. Ta ya aka yi aka samu kai a cikin wannan sana'ar?
Gaskiya na samu kaina cikin wannan sana'ar tun ina ƙarama, zan ce kila ban wuce shekara 13 ba. To ni mutum ce mai sha'awar harkar gyaran jiki, ina son gayu ko da na tashi. To wannan abun ne kala ina yi da kaina har na komo na girma ina yi, ina ta samun experience, in je in koya can, duk inda na je ana koyo in je in koya. Har abin da ya koma ma sai na ga kawai bari in zo in mai da shi sana'a. Saboda idan na haɗa na yi nawa, mutane suna yawan tambaya ta, "Wance, menene kike shafa a skin ɗinki, na ga yayi kyau?" Kaza ina ba su suna shafa, har ana tambaya ta me zai hana in zo in fara.
Comrade, kin ce kin karatun harkar koyarwa, ban sani ba shin harkar koyarwar an aje ta gefe ko kuma a'a?
A'a, har yanzu ina ci gaba da aikina na koyarwa, sannan kuma ina yin sana'a. Kin ga abu biyu kenan, ina aiki, ina sana'a, duka ina yin biyu tare.
Aiki da sana'a.
Eh.
A fannin koyarwa kike yi da kika karanta ko kuma a'a A wani fanni kika samu?
A wannan dai harkar abin da na karanta shine nake koyarwa game da shi. Ina koyar da a nan ma inda nake aiki ina koyar da kwamfuta.
Hajiya Aisha, kin ce kina sana'a kuma kina aiki, ko wace irin sana'a kike yi?
Eh, ina sana'a ce sana'ar gyaran jiki haka da harkar ƙamshi kamar turarukan wuta da kuma irin humra.
Tun yaushe aka soma wannan sana'ar?
To gaskiya wannan sana'ar na daɗe da soma yin ta, don tun kafin in fara saida waɗannan kayan, tun ina ƙarama ina da sha'awar harkar gayu haka da gyaran jiki. To ina yi kala ina yi ina shafa ma jikina har mutane suna tambayar me nake shafawa, ina ɗauka ina yi musu. To daga nan ne sai wasu suka fara bani shawara me zai hana in fara nima haɗa waɗannan irin kayan da nake shafawa ina saidawa. To daga nan ne na ga bari in zo in fara saida kayan, na fara a hankali a hankali.
Hajiya Aisha, kin ce kina sana'ar hannu kuma ga shaida nan na gani ta kayan sana'a. Ta ƙaƙa aka fara, ina aka samu jari?
Gaskiya na fara wannan sana'a ne tun lokacin da ina aikin N-Power. Muna cikin aikin N-Power kwatsam sai aka zo aka ce mini ai gwamnati za ta daina ba mu wannan tallafin. To sai ni tunanin wannan salarin da aka ba mu na ƙarshe me zai hana, tunda ina da ra'ayi da wannan da sana'ar gyaran jikin da nake, in ɗauki waɗannan kuɗin in zo in fara sana'a da su. To daga nan ne wannan salarin na ƙarshe na yi amfani da shi na ɗan fara yin kayayyaki haka na sana'a. Ina cikin haka nan kuma sai na samu aiki, sai na fara ɗiba, idan aka biya zan ɗan yi lalurori na, sauran kuɗin in ɗiba in ƙara ga jarin nawa. Hankali a hankali sana'a tana tafiya har Allah ya kawo ni ga wannan matakin.
Yanzu aƙalla ke kai shekara nawa a cikin wannan sana'ar, kuma wane alfanu kika samu a cikin wannan sana'ar?
Gaskiya wannan sana'ar zan iya ce miki na kai shekara 7 zuwa 8 ina yin wannan sana'ar. Kuma na taka mataki mai yawa a cikinta saboda wannan sana'ar ta yi min komi zan cewa. Duk wani ƙananan lalurori na ko wata ma lalura da duk tafi ƙarfi na, wannan sana'a tana taimaka min in ga na yi ta. Na ce wannan sana'a ta sa na taimaki kaina har ma wani waɗansu mutanen masu buƙatar taimako ina iya taimaka musu da ita.
Ban sani ba ko wannan sana'ar kin fara ganin ke koya wa 'yan uwa matasa ita domin su ma su dogara da kansu?
Tabbas na fara koya ma mata masu waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi haka ko kuma waɗanda suke cikin wani hali na rashin sana'a. Na koya musu, ina training nasu, wasu suna zuwa gida, wasu kuma ana nema na harkar ƙungiyoyi haka masu taimakon marasa ƙarfi, ina zuwa ina koya musu. Kuma ana nema na wurare-wurare, ina zuwa ina koyarwa.
A nan cikin jihar Sokoto ko kuma sana'ar ke bunƙasa ta ta fita har wajen Sokoto?
A nan jihar Sokoto dai, kuma wajen jihar Sokoto mafi akasari ina koya musu ita ne ta harkar online. Ina musu online training.
Hajiya Aisha, kin san kowace nasara tana tafiya da ƙalubale, kamar yadda shi ma ƙalubale. Muna so mu ji ƙalubalen da kika fuskanta a rayuwarki kuma ta ya kika yi kika shawo kan waɗannan ƙalubalen?
Gaskiya tabbas kowace rayuwa tana da ƙalubale. Ni dai ƙalubalen da na fuskanta a rayuwa bai wuce ta harkar kila lokacin da na fara sana'a ba. Zan zo in ga na yi haɗa kayana, kila idan na yi kaya na 20,000 ko 30,000, mutane za su zo da farko ana ta murna a zo a kwashe kaya. Daga baya sai ki ga wurin biyan kuɗi an zo an samu akasin biya. To da haka nan kuma dai zan lallaɓa in sake samun wasu kuɗi idan an yi salary in ɗan ƙara in ga sana'ar ta tafi. To a haka nan ne nake ta yi har Allah kuma ya kai ni ga nasara.
To ke ce ana kwashe kaya, shin sana'ar bashi kike yin ta ko kuma kuɗi hannu ne kike basuwa?
Gaskiya sana'ar kuɗi hannu nake yi, amma wasu kin ga wani zai zo da niyyar zai biya, zai zo ya ce miki kila zai miki transfer ko me, daga nan sai ki ji shiru. Kafin a biya bashin kuma abun ya zo ya ci tura. Amma daga baya dai gaskiya yanzu ni na daina sana'ar bashi, duk wanda ke so sai ya biya ni kuɗi hannu sannan in bashi kaya.
Ta ya harkar karatun da kika yi na kwamfuta yake taimaka miki wajen sana'arki?
Gaskiya harkar karatun da na yi yana taimaka min wurin sana'ata, musamman ta amfani da digital marketing. Kin ga ina tallata kayayyakina ta social media, Wasu ina sa a Instagram, wasu ga Facebook na, wasu TikTok, kuma wasu ina tura a WhatsApp status, ina tura group group. To ta nan ne nake mutane da dama suna ganin kayayyakina, wasu daga jihohi na faɗin Najeriya, ko ina ma ina tura kayana. Yanzu har ta kai ga ina turawa ƙasashe kamar irin su Cameroon, Chadi da kuma Ghana. Ina tura kayayyaki ta ko ina ma ta hanyar wannan social media.
Duba da cewa kina harkar gyaran jiki, ke san akwai amare waɗanda ke aure. Ban sani ba ko akwai amaren da ke kiran ki domin ko ki ba su kayan gyaran jiki ko kuma ke da kanki ki je ki yi musu gyaran jikin.
Eh, gaskiya ina haɗa kayan amare sosai. Ina waɗanda ba nan kusa ba ina haɗa musu kayayyakin su in tura musu kuma da bayanin yadda za su yi su shafa su. Waɗanda kuma ke nan suna iske ni har gida ina haɗa musu, waɗanda kuma ta kama in je har gida in musu, ina zuwa in musu.
A lallai Hajiya Aisha, kika dai ce ni ma in je in koyi harkar kwamfuta, domin na ga dai da harkar kwamfutan nan da kika je kika karanta shi ya baki dama ke tallata kasuwancin ki kuma ke kai har inda baki ma yi tsammanin ki kai ba. Tunda ke ce har ƙasashen waje su Kamaru da Chadi kayan ki sun fita.
Sosai.
Ko meye ƙudurin ki a wannan kasuwanci?
To gaskiya babban ƙudurina a wannan kasuwancin in ga ya ƙara bunƙasa sosai. Ni ma na zo na yi manyan santoci waɗanda zan kama training, ana zuwa ana training wurina, kuma in ɗauki ma'aikata in koya musu, su ma su je su koya ma wasu. Shine ƙudurina, babban ƙudurina a wannan kasuwancin.
To Allah ya cika wannan ƙuduri.
Amin.
Nasarorin da kika samu a rayuwa a cikin wannan kasuwanci da kuma tasirin da suka yi miki a rayuwa.
Gaskiya na samu nasarori sosai a cikin wannan kasuwancin, saboda babban nasarar da na samu ta farko cewa ga ina yin kasuwancin nan ina aiki, to wannan kasuwancin ya taimaka mini ta hanyar duk wani abu da ya zo min ina iya yin shi. Ina taimaka ma waɗanda nake son in taimaka ma, kuma ina yin lalurorina na rayuwata lafiya lau ba tare da wata matsala ba.
Tasirin da suka yi ga al'ummarki.
To gaskiya sun yi tasiri sosai, saboda ta hanyar sana'ar da nake yi na jawo wasu na koya musu, su ma yanzu suna can sun dogara da kansu suna yin sana'o'insu.
Ke ce shekara 7 zuwa cikin ta 8 kina wannan sana'ar. Aƙalla ke koya wa mata matasa nawa?
To gaskiya ƙaramin misali zan iya ce miki kila na koya wa mace ta kai kila sama da 300 ko 400 wannan sana'a. Saboda wata ran in zan yi training zan ɗauki mutum 50, mutum 100 haka ko mutum 200 in koya musu. To na yi training ɗin nan ya kai kila kusan sau uku haka wanda zan ce na haɗa mutane. To in sha Allahu zan iya cewa na koya wa mace 400 haka wannan sana'a. Kuma gwargwado wasu daga cikinsu zan iya ce miki kaso 80 cikin 100 na waɗanda na koya ma yanzu sun dogara da kansu suna yin wannan sana'a har suna koya ma wasu.
To masha Allah, ai haka muke so a taso. Duba da cewa ga sana'a ga aiki, ya kike yi da harkan iyali?
To gaskiya ina harkar iyali zan ce alhamdulillah ina gudanar da komi lafiya lau ba tare da sana'a ta hana ni kula da iyali ba ko kuma ta tauye ni ga wasu harkoki na rayuwata.
Shi kuma aiki fa?
Aiki shi ma yana tafiya lafiya lau, saboda wurin ma aikin za a ce mini wance muna son kaza. Kin ga ta nan ma na ƙara samun ci gaba wurin sana'ata. Abokan aikina gaba ɗaya ma suna amfani da kayana kuma har suna jawo min wasu su zo su siya. Kin ga komi na haɗa aikin da sana'a lafiya lau suna tafiya tare.
Akwai 'yan uwa matasa musamman ma mata waɗanda suke son su koyi sana'a ba su san yadda za a yi ba domin su dogara da kansu, ko kuma suna ganin kai ai su ba za su iya harkar sana'a ba duk da suna aiki, za su ce ai su suna aikin gwamnati ko kuma a'a sai aikin gwamnati ya samu. Muna so ki ba da shawara zuwa gare su don ganin sun kama sana'ar hannu domin ƙara dogaro da kansu, ba wai su ce sai aikin gwamnati ba.
To gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata da su dage ga neman sana'a na kansu, kuma su san cewa sana'a aiki baya hana aiki da iyali baya hana kai sana'a. Duk abin da za su yi na rayuwa yana da kyau a ce sun haɗa da sana'a, don wannan sana'ar za ta ba su dama su taimaki kansu, su taimaki iyalansu har ma mazajensu.
Harkar sana'ar nan taki, idan wani na so yana wajen Sokoto ko yana cikin garin Sokoto, ta ya zai yi ya same ki?
To ai wannan abu mai sauƙi ne. Idan mutum yana buƙatar wannan kayan na product nawa zai iya contacting ɗina ta lambar waya na ga ta nan Ta kuma da shi nake amfani a WhatsApp. Za a iya nema na ta handle ɗina na Instagram @AishatGarka, ko kuma ta Gmail nawa aishatgarka@gmail.com. Za a iya nema na ta Facebook ma, za a iya nema na da Comrade Aisha Bello Garka. Za a iya samu.
Ah, ashe dai da comrade muke. Cikin sakan 30, me za ki faɗa ma al'umma?
To, abin da zan faɗa ma al'umma, ni dai ko da yaushe kamfaninmu shirye yake da kawo musu kayayyaki ingantattu, kuma duk mai nema na ta hanyar sayen sana'ata ko kuma yake son a koya mishi, ga number wayata nan 080 65 52 85 10. Sannan kuma muna da kaya masu gyara jiki sosai kamar wannan body scrub, tana sa fata ta yi kyau, ta yi glowing ga uwar gida da kuma amarya da 'yan mata.
Comrade, muna godiya sosai.
To, ni ma ina godiya sosai, na gode.
To, mai kallo, duka-duka iyakacin tattaunawa mu kenan tare da Comrade Aisha Bello Garka, wato mai kamfanin nan ta Mami Natural Organic. Kun ji kuma tattaunawar da muka yi da ita, tana koyawa mata 'yan uwa matasa sana'o'i daban-daban na hannu, na kayan gyaran jiki domin su yi dogaro da kansu, har da fa ƙanshin turaren ƙanshin ɗaki tana koyarwa. Haka kuma tana harkar mata amare, inda kana iya kiranta ta zo har inda kake ta yi maka dilkar amare ko kuma ta yi ta aika maka. Mai kallo, za ka iya kallon mu a YouTube channel namu na Tsanu TV. Haka ma za ka iya kallon mu a Equity TV channel 133 a decoder StarTimes da ke jihar Sokoto. Saratu Sanusi da na jagoranci gabatar da wannan shirin ke cewa mu zama lafiya.